المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna cikin littafin Raƙawar Aswab, karatu na 58, wanda muna cikin matsala ta 20 har yanzu, wadda muke magana kan cewa abin da ya faru na Jamal da Siffin tsakanin sahabban nan ijtihadi ne. Sau da haka a dukkan kuma ijtihadin nan baki ɗaya, wanda ya fi daidai shine na Sayyidina Ali. Sauran nasu kuma tun daga Talha da Zubair da Nana Aisha da Muawiya da Amr bin al-As, dukkan su ba su samu katari irin na Sayyidina Ali ba. Saboda haka ladan su ɗaya, shi kuma Sayyidina Ali ladansa biyu. Wannan shine abin da ya tabbata, abin da malaman musulunci suka tabbatar, domin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mai a ijtihadi yayi ijtihadi ya dace, ina da lada ɗaya, in kuma yayi ya kuskure, ina da lada biyu. To wannan shine abin da malaman musulunci tun daga farko zuwa yau suke, in ba shirzimatin qalilun qalilina ba, wato shirzimatun qaliluna, an gane ko? In shirzima qalilai to a samu wannan, wanda alhamdulillah mun fara gane sa shi ma mahaukata ne da duk ba mu gane ba, ashe ba su da hankali gaba ɗaya, ko ba haka ba? Kuma wannan wata bishara ce ga duk wani dan uwa musulmi da ya zama dole ya ƙara gyara muryarsa da tunaninsa da hankalinsa. Kuma a gane ƙimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi ƙarfin wani kowane ne shi da matsayinsa ya taka wannan kima Allah ya ɗaga masa kafa, ba a yi shi ba. Kada mu manta 'yan uwa, ba ma shi wannan ɗan tamore ɗan hargido ba, ca nake shugaban wata ƙasa ne wadda ƙasar tana cikin ƙasashe a duniya waɗanda ake ji da su, amma ba a taɓa samun labarin ko a ƙasar Najeriya ko irin su Chadi, Afirka nan dai ba a taɓa samun wani shugaban ƙasa da yana kan gadon mulki ɗaya daga cikin ra'iya talakawa ya gaura matafi ba. Sai gashi wannan shugaban na Faransa da ya yi ɓatanci ko igoyi bayan mai ɓatanci ga manzon Allah, sai gashi shi ma ku tuna fa ba shi abin ba, shi goyon baya i, amma da i me aka yi yau? Sai gashi saboda kaskanci, inna shani aka huwal abtar, an gane ku, zarni wa man khalaqtu wahidan. Saboda sai Allah bai ƙyale shi ba, isa aka samu wani talaka daga cikin talakawansa ya gaura matafi. To saboda haka a satin da ya wuce na yi bayani, to satin da ya wuce ne can wani ban Allah na kira na, wai sai ce wani malam, na ji labarin an ce a kotu wai lauyoyinmu wai sun canja tuhuma. Na ce kai baka da hankali. Shi mai gaya min ai yana ji na yanzu. Na ce yanzu banda rashin tunani kawai dan yaran sun zo sun yada shi kenan suka ɗauka haka ne. Magana ce dunkulalliya jama'a, kullum mun sani ɗan tamori ya yi ɓatanci ga manzon Allah, haka ne ko ba haka ba? To wannan ba shine jumla ba. Yanzu ya za a ce ya yi ɓatancin? Ai sai an fito ya ce kaza, ya ce kaza, ai shine tafsiri ko? Don Allah yanzu da ka ka ce ya ce kaza, ce kaza, sai a ce a'a ka saba da waccan magana ta baya. Ai wannan shashinci ne. An kawo abu a jumlace, dan sanda shi na ransa shi ya kawo abu a jumlace, sauran mu kuma ma zo mai bayani. Ai ina ma ba lauyan aka samu, mu aka samu zo mu tambaye ga wurin ko ai da sai ya bayani ya fito a fili. To saboda haka a fabuital ladhi kafara, kowa da ga abin da ya faru. Ya zo an ce ina ga lauyoyin da suka gaya masa kakka ce komai duk tambayar da za a yi ma. Shi kuma bai san a haukansa na rashin cewa komai din ya cuci kansa ba. Kowa ya san as-sukutu ridan, ko ba haka ba ne ba? Shiru yadda ne. Kai ne kace da annabi kaza, gom ya yadda. A ƙwarai kuwa, ai shi sa yanzu shi alƙalin da yake ya fi shi tsiya, sai da ku ƙyale shi da ni ke magana, a kai shi asibitin Murtala a duba kunnensa, in baya ji to mun san matsala ce, in kuma yana ji to a sukutu ridan. Kuma a wannan bai ma gane ba. Ai a lokacin da ake wannan magana an ɗanyi abin dariya, yayi dariya, kaga ya ji kenan munafiki.
Ko ba gane ba? Yawwa, sai zaka je a ce baya jin, to kuma za a ɗauko wannan bidiyon lokacin da yake dariya, sai a fito da abin yadda abin yake. Sannan magana hauka, eh, za a kai shi gidan mahaukata a je a duba yaya da hankalinsa ko babu. Wayayen bai da hankali shikenan. To akwai wani abu da nake so yan uwa mu gane. Ba shakka duk wani masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babban burinsa wanda ya batanci ga manzo Allah a yi masa hukuncin da Allah ya tabbatar. An gane? To amma duk da cewar muna cikin wata ƙasa da wani irin yanki da al'amura suka zama gaya da suke, wai za a daga ƙara ana yanzu a yanzu abin da su lauyan suke jira, da an ce an yanke hukuncin kisa sai su daga ƙara. Ai an gane ko? Kuma mun san da haka ake yi, kowa ya san haka. To amma ko ba komai, wannan zaman gidan kaso za a je a yi shi. Yawwa, su ma gidan mahaukatan ya kamata, ni a shawara ta da za su yadda da ni, in an kashe gidan mahaukatan a ajiye shi a can. Yawwa, da ake live in prison to live in gidan mahaukata, a ajiye shi a nan har ya gama haukan nasa ya kare yake. Ko ba komai an datse wannan yaɗa wannan fesa barna a cikin al'umma. Wannan shine rama burin, ba wani abu. Allah ka mana magani. Kuma ko lokacin da muke masa nasiha, ai da ya ji nasihar, ai da bata kai shi zuwa ga wannan abin da ake ciki ba yanzu. Amma da yake bai ji nasiha ba, da kamar ya ji, ba ya ce zai zo makaranta ba, ko ba ka ji mala ba? Sai zai zo makaranta, zai zo yi tambaya a bashi amsa, ba haka ce ba? Na ce masa yana bismillah, ai ba wani abin ta da hankali a ciki. To kuma kamar gaske, kuma daga baya sai sake koma ya abubuwan da yake. To Allah kai mana magani. A ya zo? Oh, muna nan, eh, ƙwarai kuwa na tuna. Gaskiya ne. To Allah kai mana magani. To a idan ba manta ba, karatun da muka wuce muna magana sahabban manzon Allah wanda ana cikin wannan Jamal din ba su shiga cikin yaƙin ba, a Siffin ma ba su shiga ba. Mun kawo dai sahabban da tilin sahabban da suke tare da Sayyidina Ali, mun kawo tilin sahabban da suke tare da Sayyidina Muawiya a Siffin kenan ko? Sannan mun kawo tilin sahabban da suka ki shiga baki ɗayansu, kuma kowanne yana faɗar dalilansa. Mun faɗi dalilin a wani sahabi a baya ko? Wani sahabi ne? Abu Musa al-Ash'ari da Abu Mas'ud al-Ansari, duk ga suna faɗar cewa ga dalilinsu na ƙin shiga wannan yaƙi. To yanzu kuma ga wahaza Abu Ayyub al-Ansari. Ga Abu Ayyub al-Ansari, kowa ya san shi ne ko? Wanda manzon Allah ya shiga gida, ya sauka a gidansa, masaukin mai masaukin baki na manzon Allah. Imtana an yusharika Aliyan aw Muawiya fi Siffin. Ya ƙi yadda ya shiga wato yaƙi tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya a cikin Siffin. Walam yusharik hatta Talha wa Zubair wa Aisha fil Jamal. Hatta a Jamal bai zama yayi tarayya da Sayyidina Ali ba, bai tarayya da Talha da Zubair da Aisha ba. An gane? Illa annahu sharaka fi qital al khawarij, sai dai yayi wato tarayya a cikin yaƙin hawarijawa. Shi za mu an ba kuma ta bana ga mana shi yaƙin hawarijawa wannan babu saɓani a cikin sa. An gane ko? Domin wannan nassi ne daga manzon Allah. Domin ya fada labari ce la in adraktuhum la aqtulannahum qatl adim wa samuda. Har ma ya ce wailul liman qataluhu aw qatalu aw man qatalahum aw qataluhu. Annabi ya faɗa wato wuta ta tabbata ga wanda aka kashe a cikin su wayannan khawarijawa. Kuma annabi ya yi wasiya ga Sayyidina Ali cewa wannan Harqusu dan Zuhair Tamimi wanda ya zo yi wa annabi wannan magana mara daɗi, Sayyidina Ali lokacin da wato Sayyidina Umar ya zara takobi ya ce zan je in sare shi, annabi ya ƙyale shi, ina da wasu mabiya da za su bayyana a ƙarshen zamani, za ga in suna sallah kuna raina sallar ku, in kuna azumi suna raina azumin kuna raina azumin ku. An gane? Yace amma yamruquna min ad-dini muruqa sahmi min ramiya, sun fitar ga addini fitar ga kamar dabbar da aka harba. Sai ce to sun malaye udu ilaihi. To annabi ya faɗa ya ba wa Sayyidina Ali ishara cewa idan ya haɗu da su ya kashe shi. Har ma ya gaya masu wannan mutum jagoran nasu, yace za a gan shi dantsansa yana da girma kamar nonon mace, a ɗaga shi sama. Lokacin da Sayyidina Ali ya zo a Nahrawan ɗin, ya ɗaga shi sama, kowa sai da ya gan shi. Jama'a kun yi shaida gashi? Suka ce wallahi shine sifar da manzon Allah ya faɗa. Ya kwantar da shi ya kashe shi a wurin. Bayan ya kashe shi, sai wasu daga cikin sahabbai suka ce alhamdulillah Sayyidina Ali, yau kai mana maganin wato tsiyan nan ta ƙare. Sai Sayyidina Ali ce ina, ai annabi ya gaya mu da duniya za ta rage saura mutum uku, to ɗaya a cikinsu ba khawarije ne. Shi yasa a wannan ISIS ɗin da kake gani da Boko Haram ɗin da kake gani su waye? Ai shi ne bayanin da manzo Allah ya faɗa. Khawarij kenan, ba san addini ba kwata kwata.
Sai dai kawai su aikin su zub da jini da barna, kuma rashin imani ba suka fara shi ba. Na gaya muku, a tun wancan lokacin akwai Khabbabu bin al-Aratti, akwai Abdullahi bin Khabbab dan Khabbab. Khabbab dan Aratti yana cikin asabiqun lil Islam ko, dan ya riga Sayyidina Umar musulunta, an gane ko? Shine wanda yake zuwa lokacin da ake koyar da ƴan wannan tasa namijinta karatu lokacin da to shi Khabbabun akwai ɗansa Abdullahi. Lokacin da Hawarijan suka damu gari, sai kirawo matarsa, tana da tsohon ciki, yace zo mu fita mu bar garin. Dala 'yan Boko Haram a suke zama a gidaje, a daji ko? To Abdullahi bin Khabbab ya shigo cikin dajin yana tafiya, wai shi fi mai faran bidinihi ila Allah wa rasulihi. Yana tafe kawai sai suka yarta da su, suka riƙe, suka ce kai waye kai? Yace ni ne wani. Suka ce kai sahabin manzon shi? Su ba su taba ganin annabi ba, ba hawarje ba wanda ya taba ganin annabi a cikin su. Shi da wannan sayyidina Abdullahi bin Abbas da Sayyidina Umar ya tura shi gurin su yi musu wa'azi akan wannan lokacin da aka yi Siffin, aka daga Qur'an nan, suka ce ba su yarda da shi ba. Wai ba mun yi karatun Siffin ba, malamin an yi ko? To da aka zo a wannan lokacin, Abdullahi bin Abbas shi aka tura. Da ya je, za mu samu lokacin Allah da sun yi karatun Siffin. Ina gama ko mu yi istigdadin sati mai zuwa kawai, ina gama da tsayi shi kawai sai mu karanta shi gaba da a ji abubuwan da yake a gurguje. To amma da aka zo a wannan lokacin, sai ka tuna mu yawwa, da aka zo a suka gani, suka ce kai ne Abdullahi bin, ce ni ne. Sahabin manzon Allah ne kai? Ce eh, sahabin manzon Allah ne. Kun ga kamar ya dan samu sassauci ko? Suka ce ka taba ganin manzon Allah? Ce mun zauna da shi. Ya faɗi wani abu ka haddace? Ce ƙwarai kuwa. Ice me ka haddace? Ce na haddace annabi ya ce idan kaga zamani ya kai irin yadda ya zama yanzu, to ka gudu da addininka. Fa kun Abdullahi al-maqtul wala takun Abdullahi al-qatil. Ka zamanto Abdullahi wanda aka kashe, kar ka zama Abdullahi mai kisa. Sai ce suka ce haka kaji annabi ya ce? Yace eh. Suka kwantar da shi, suka yanka shi. Ka ji mutsiya ta tsinannu, wai ba a gaya musu annabi ya ce, amma kuma hakan suka yi wannan abu, suka yanka shi, matarsa suka yanka cikinta, suka fito da ɗan shi. Zan ga mana duk rashin imanin da kake ji a yau, wallahi an yi shi a wannan lokacin. Kuma aznabunsu ne. Annabi ya ba da labari, sai na ya faɗa cewa da duniya saura mutum uku sai an samu mutum ɗaya wa khawarji ne. Saboda haka Allah ka mana magani, Allah ka kiyaye mu. To illa annahu sharaka fi dhalika allazi zakartu min qabl, wanda an fata a baya, annahu mansus min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa wannan daga annabi ne. Faqadar wal Hakim fil Mustadrak, Hakim ya rawaito. قال أخبرنا أبو بكر محمد بن محمد بن الحسن بن عيسى قال حدثنا الفضل بن محمد الشعراني قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة قال قلت للحكم. وانا أبو داود فا ديالسي ne, ba da Abu Dawud da wannan ba. Ma shahida Abu Ayyuba min harbi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ma, yace a me sayyidina Abu Ayyuba ya halarta daga yaƙoƙin da Sayyidina Ali yayi? Qala, sai yace shahida ma'ahu yawm Harura, ya je kawai yaƙin Harura, shine yaƙin Nahrawan, yaƙin Hawarijawa, an gane ko? Ai lam yashhad al-Jamal wala Siffin, bai je Jamal ba, bai je kuma Siffin ba. Wa yashhadu lidhalika riwayat Ibn Abdul Barr fil Isti'ab. Shaida kan wannan shine ruwayar Ibn Abdul Barr a cikin Al-Isti'ab fi Ma'rifat al-Ashab. Wa fiha, a cikin ta, qala Shu'batu, Shu'batu yake cewa sa'altu Hakam, na tambayi Hakan, a shahida Abu Ayyuba Siffin ma Ali, shin Abu Ayyuba ya je Siffin tare da Sayyidina Ali? Qala la, bai je ba, an gane ko? Walakinahu shaidan Nahrawan, Nahrawan ya je kawai. To mun gama da Abu Ayyuba, kun ga dai bai je ba kenan ko? Wa hadha Muhammad ibn Maslama, ga Muhammad dan Maslama al-Ansari, yazkuru dalilahu. Wannan Muhammad dan Maslama mun taɓa tarihin sa ko? Yawwa, Muhammad dan Maslama shine farran da aka taɓa mutuncin manzon Allah. Annabi ya ce wa zai je yi min maganin wannan mutumin? Muhammad dan Maslama dan kabila Aus ne, ya tashi ya tafi ko ya je kashe shi wannan almarum min sharaf, Ka'ab bin Ashrafi, har gidansa ya je ya kaso shi, ya ciro kansa ya to da shi wajen manzon Allah. Ayan an tabbata manzon Allah ba a bari, wannan shine kaida.
Yazkuru dalilahu, yana ambaton dalilinsa. Faqad rawa Ahmad bin Musnad, Ahmad ya rawaito a cikin musnadinsa, qala hadathana Zaid bin Hubbab qala akhbarani Sahal bin Abi Salti qala sami'tu al-Hasana yaqulu, naji sayyidina Hasan yana cewa inna Aliyan, haqiqa sayyidina Aliyu, ba'asa ila Muhammad ibn Maslama, ya aika wajen Muhammad dan Maslama, faji bihi, aka zo da shi. Faqala, sai ce ma khalafaka an hadha al-amri, ma khallafaka an hadha al-amr, me yasa baka zo wannan al'amari ba? Ma'ana baka zo an shiga yaƙin nan da kai ba. Ƙala, sai ce da fa ilayya ibn ammika, ai dan amminka ne ya bani, ya anin nabiya, ina nufin manzon Allah. An gane ko? Tunda ai manzon Allah dan ammin waye? An amsa sayyidina Ali ne ko? Yawwa, yace da fa ilayya ibn ammika saifa, yace manzon Allah ne ya bani takobi. Fa qala, sai ce qatil bihi ma qutil al adu, iyaki da wannan takobin mutukar za a yaƙi abokan gaba. Sai ce fa iza ra'aitan nasa ya qatulu ba'dhum ba'dan, in kaga mutane shashi yana kashe shashi, fa amid bihi ila sakhratin, ka je ka nufi fan dutse da wannan takobin naka, fadrib biha, ka bugi fan dutse ya lauye, sun malzam baitaka, sannan ka koma gidanka ka lazumce shi, hatta ta atika maniyatun qadiya, har sai mutuwa ta zo maka wata take mai karawa, aw yadun khadi'a, ko hannu na kuskure ya wurga takobi bai niyya ba, sannan ya same ka. Qala, sai na ce khallu an iyale shi. Kaga bai musu ba, musu yi ba, ina fatan gane. Amma shi ya san shi sai na Ali akan ijtihadin sa, ana ji ko su ma akan nasu ijtihadin, ayan gane ko? Wa hadha Usama ibn Zaid, ga ma Usama dan Zaid, hibbur rasul sallallahu alaihi wasallam, masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Rawal Bukhari fi sahih Bukhari ya rawaito anna Harmalata maula Usama, cewa Harmala bararren Usamatu, kala ya ce arsalani Usamatu ila Aliyin, Usamatu ya aiko ne zuwa ga sayyidina Aliyu, wa kala ya ce innahu sayas'aluka al'ana, na san yanzu da kaje zai tambaye ka, fa yaqulu, zai ce ma khallafaka, ma khallafa sahibuka, menene ya hana abokinka zuwa yaki? Fa qul lahu, ka ce da shi, ya qul laka, yana faɗa ya ce a gaya maka, law kunta fi shirqil asadi, ya ce wallahi da za a ce kana wato bakin zaki, an gane ko? Shidik shine baki, gefen baki ko? Ba na cewa shi a kuskure baki, ka ɗebi ruwa ka zuba shi ka kurkura shi, min shidikin ila shidikin, an gane ko? Yawwa, to da za a ce kana bakin zaki, la ahabbtu an akuna ma'aka, da sai na so in zama tare da kai ya sayyidina Ali, walakin haza amrun, sai dai wannan al'amari ne lam arahu, wanda ban gan shi ba. Falam yudini shay'an, bai bani komai ba. Fa ila Hasanin wa Husainin wa ibn Ja'farin, na tafi zuwan sayyidina Hasan da sayyidina Husaini da kuma dan Ja'far. Fa auqaru li rahilati, sai suka wato nauyaya mun dabba ta, taguwata da kayan abinci da kaya da sun tafi. Wa hadha Salamatu bin al-Akwai, ga kuma Salamatu dan Akwa radiyallahu anhu, rawa hadithahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito hadisin sa a cikin Bukhari sa, Muslim ma ya rawaito, yake cewa lamastu shaida Usman radiyallahu anhu, yayin da aka yi sayyidina Usman shahada, Allah ya daɗe shi, wa hadathat al-fitnatu, fitina ta faru, ita zalan nasu, sai mutane sai ita zalan nasa, sai zami ibar inda mutane suke. Shi wannan Salamatu dan Akwa wa kharaja min al-Madina ila badiyatir Rabza, sai tafi ya fita daga Madina tafi wani ƙauye a can Rabza. Rabza garin da manzala yayi wa Abu Zar Gifari a bisharar zai koma can, an gane ko? Wanda ƴan Shi'a suka dinga jujjuya zancen, za mu zo karatun sanan gaba. Eh, makaryata. To wai a shikenan ya fita zuwa Rabza, wasa kana ya zauna a wannan ƙauyen, wata ahala biya yayi ma ahali a can. Kaje wani abu yanzu Allah mu ƴan binni za mu iya zuwa ƙauye mu koma mu tare. Na ga ko aiki aka ɗauki mutum sai daga sai ko? Eh. Amma a duba saboda kyautata addini, shi ga abin da yake gani, ana jigo sai ga gware ya tashi daga birni cikin Madina ya tafi ƙauye ije ya aure a can. An fahimta? To haka yi. Walam yulabis shay'an min fitnati, san ba ya koma shi cikin wannan fitina ba. Wa inda ma qila lahu, yayin da aka ce shi lima za ta arabta, me yasa koma dan ƙauye? An gane ko? Qala, sai ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama azina li fi ta'arrubi wa sukun albadiya, annabi ne mun izini na koma wannan gari in zauna a cikin wannan ƙauye. Wa hadha Uhban bin Saifi, ga Uhban dan Saifi, ashe ba malamin ne kadai yake da waya a kunna ba.
Na ga Malam Kabir ma da ya kunna, har yanzu zan dinga faɗa dan ya dinga tafiya da abin. Duk wanda waya ta yi ƙara sai na nuna, sai na faɗa. Eh, ko ta wace kuwa ko to wa za Uban bin Saifi, ga kuma Uban dan Saifi Albasari, shi ma mutumin Basra, radiyallahu anhu, Allah ya dare shi. Fa innahu tahajjama Aliyin karramallahu wajahu. Su tattaunawa suka ci, tattaunawa suka tare sai da Allah ya dare shi. Duk sahabbai ne wannan jama'a. Wa huwa fi ma rawahu Ahmad al-Musnad, Ahmad ya rawaito a cikin Musnad Ahmad dan Hanbali, an gane ko? Qala hadathana Rawhun qala hadathana Abdullah bin Ubayd ad-Dili ana Udaysata ibnati Uhban bin Sayfi annaha kanat ma abiha fi manzilihi. An rawaito daga wajen yarsa, tace muna tare da babana a cikin gida, hatta kama Ali ala babi hujratihi a ko a fa mariba, sai rashin lafiya shi mahaifin nata. Fa afaqa min maradihi zalika, sai farka, ma'ana ya samu warkewa. Fa qama Ali ibn Abi Talib bil Basra, sai na Ali zai zauna a Basra. Fa atahu fi manzilihi, ya zo masa a gidansa, hatta qama ala babi hujratihi, har sai da ya tsaya bakin ƙofarsa. Fa sallama, sai sallama, wa radda alaihi shehu salam, sai da tijan ya mai masa da sallama. Qala lahu Aliyun, sai da Ali yake cewa da shi: kaifa anta ya Aba Muslim, ya kake ciki ya kai Abu Muslim? Uban bin Saifi kenan. Qala, sai ce: bi khairin, a jiki alhamdulillah, jiki garau, lafiya lau. Fa qala Aliyun, sai Sayyidina Ali ya ce: ala takhruj ma'i ila haula liqaumi fatu'inani, ba za ka fito zuwa wayannan mutane ka taimake ni ba? Qala bala, sai ce: in radita ma odika, in ka yadda da abin da zan baka, zan je taimaka maka. Qala Aliyun, sai Sayyidina Ali ya cewa: ma huwa, menene shi? Fa qala shehu, bari ku ji abin mamaki. Sai wannan dattijo ya ce: ya jariya, ya ke wannan yatawa, hati saifi, kawo mun takobi na. Fa akhrajtu ilayhi gamdan, sai na fito da shi wannan takobi a rufe. Fa wada'tu fi hajarihi, sai na ajiye shi akan cinyarsa, shi mai bin nata. Fastalla minhu da'ifata, sai dan zaro takobin kadan ba duba. Sun marfa ra'asahu ila Ali radiyallahu anhu, sai idan kansa zuwa Sayyidina Ali, Allah ya da shi. Faqala, sai yake cewa da shi: inna khalili sallallahu alaihi salatu wasalam wa ibn ammika, haqiqa Annabi sallallahu alaihi wasallam badadi na kuma dan amminka, ahida ilayya, yayi wasiya gare ni, idza kanat fitnatun bainal muslimina, idan fitina ta zama tsakanin musulmai, an attakhiza sayfan min khashabin, na riki takobi na katako. Takobin katako zai kisa? Eh, ta fa haza saifi, ga takobi na na katako ne. Fa in shita kharajtu bihi ma'aka, in ka so mu fito tare da kai, ga takobin katako a hannuna. Fa qala Ali radiyallahu anhu, sai na lalaka da gare shi ya ce: la hajata lana fika wala fi sayfika, ba mu da buƙatar ka, ba mu da buƙatar takobinka. Faraja min babil hujra, sai ya fito daga wannan ƙofa, wala mai bai ma shigo cikin gidan ba. Wa huwa hadisun hasan, wannan hadisin hasani ne. Ibn Sa'd ya rawaito a cikin Tabaqatu, Bukhari ma a cikin Tarihi da Ausat, Ibn Majah a cikin Sunan, Tirmidhi ya ce hadha hadisun hasanun garibun. Wa Ibn Qani'in, Ibn Qani'in ma ya rawaito wannan hadisi a cikin Mu'jam Sahaba, Mizzi ma ya rawaito a cikin Tahzibul Kamal, Khatibul Baghdadi ma ya rawaito a cikin Talkhis al-Mushtabih. To wa ma qaulul muntasibi, amma faɗin shi dan Tabori da ya ce wa inna Abdullahi bin Umar nadima ala adami khurujihi ila Siffin, wai yayi nadama, ana jigo wai da ya fito ba, wai nadama yayi. Fa ka'anni bihi, to tayu ina zaton ita ma da ala qaul Ibn Abdul Bar fil Isti'abi, tayu dan Tamore ya dogara ne absa faɗin Ibn Abdul Barr a cikin al-Isti'ab. Ga abin da yake cewa: wasaha an Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, ya inganta daga Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda shi, min wujuhin, ta hanyoyi, annahu qala, cewa shi ya ce: ma asa ala shay'in, bana baƙin ciki kan wani abu, kama asa anni lam uqatil fi'atul bagiya ma Ali radiyallahu anhu, irin yadda ban fito na yaki a alfi'atul bagiya tare da Sayyidina Ali, Allah ya kare ga gare shi. Wannan Hakim ma ya rubuta a cikin Musnad. Qultu hadha alqawla min Ibn Abdul Barr, shi kansa wannan nan shi ma da Ibn Abdul Barr ya taju ila isnadin hatta yukhtabara. Ana ji ko yana buƙatu ya ba isnadi, ha bincika a ji isnadin ya yake, kuma wa ala fardi sihati, a sa ma ya inganta. Fa min al muhtamal jiddan, yana iya yiwuwa ƙwarai annabi na Umara cewa Abdullahi dan Umar ya kasudu bil fi'atil bagiya al khawarij allazina kharaju ala Ali radiyallahu anhu. Tayu wayanda yake nufi Tunda an ce albagiya azzalima, ana jigo su wayancan hawarijawa ana kiransu alfiyatul bagiyatul alhawarij, ta yi su ike nufi, ba wai ɓangaren sayyidina Muawiya ba. Wa hum alladhina sahhat al ahadith an-nabawiyya fi dhammihim, suna wanda hadisai na annabi suka inganta a cikin zargin su, wa taswib mawqif man qatalahum, da kuma katartar da matsayin wanda ya yake su. Fa yakunu multa'iman bi ta'wil Ibn al-Mulaqqin, sai zamanto ya haɗe da tawilin Ibn al-Mulaqqin allazi salafa fil mas'alati sabiqa, wanda ya wuce a cikin mas'ala wadda ta wuce. An tuna ta Ibn al-Mulaqqin, ɗaya daga cikin wanda yawa Sahih Bukhari sharhi, sufi ne ba, kuma malamin hadisi ne, kuma malamin Ibn Hajar ne. An gane ko? Yana da littafi a Ɗabaqatus Sufiya, an gane? Yana kuma da Sunil Sul, yana kuma da littafai da yawa. Sharhin Bukharinsa ya kai wajen guda 50 ne. Duk sharhin Sahih Bukhari aka yi, da kuma littafai da yake da su da yawan gaske. Shekara ta 800 a ko dai da biyu ko dai da huɗu ko dai da shida ya rasu. Ana jigo? Malamai ne guda uku kamar sa'annin juna. Wani ikon Allah, kowanne a wajen haihuwa shekara bibi ba kowa, a wajen rasuwa shekara bibi suka ba juna. Na farkonsu a wato Nuruddin al-Haythami mai Majma'u Zawa'idi, sannan shi wannan malami, an gane ko, Ibn al-Mulaqqin as-Sufi, sannan kuma a Imam al-Iraqi. Wayannan malaman za mu ga duk shekara 800 da wani abu ne, duk ba su kai shekara 810 ba. To kuma a tarihin haihuwarsu ma da haka ne, kuma duk malaman hadisi ne a zamaninsu. Malaman hadisi ne ba kowanne na yankan shakku a zamaninsu. To haka ake, haka Allah yake mutane. To wannan bawan Allah Ibn Mulaqqin ya faɗi cewa wannan hadisin da yake magana a alfi'atul bagiya, yana nufin albagiya su ne khawarij, domin su ne wanda Sayyidina Ali ya tura Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kare da gare shi, ya je musu wazi. To a wancan karatun sai muka karanta shi abin da Ibn Mulaqqin ya faɗa cikin wannan sharhin Sahih Bukhari, sai ce Sayyidina Aliyu ya tura Ammar ibn Yasir zuwa wajen khawarijawa, an gane, ya je ya kira su zuwa ga Allah. Saboda haka wannan ya du'uhum ilal jannati, yad'uhum ila wa yad'unahu ila nari. Saboda shine Ammar dan Yasir ne yana kiran khawarijawa ila aljanna, su kuma suna kiransa ila nari. Shine tawilin da shi Ibn Mulaqqin yayi. An fahimta ko? To khususan, musamman ma annahu lam yusharik Aliyan fi hurubi, la fil Jamal wala fi Siffin wala fi qital khawarij. Kaga dalilin tawilin, in kai tawili dole sai ka kawo dalilin ka. Yanzu can Abu Ayyub al-Ansari da muka kawo bai je Jamal ba, bai je Siffin ba, ai mun kawo kuma ya je na Nahrawan, an gane ko? Amma shi sayyidina Abdullahi dan Umar bai je Jamal ba, bai je Siffin ba, bai je na Khawarijawa ba. Faqad rawa Abu Nu'aym fi Hilya wal Bayhaqi bi Sunan al-Kubra wal lafz lahu qala akhbarana Abu Abdullah al-Hafiz wa Abu Sa'id ibn Abi Amr qala hadathana Abu al-Abbas Muhammad bin Yaqub qala hadathana Abu Ja'far Muhammad bin Ubayd عبيد الله بن أبي أيوب المنادي المخرمي ببغداد قال حدثنا يونس وهو ابن محمد المؤدب قال حدثنا أبو شهاب قال حدثنا يونس بن عبيد عن نافع قال كان ابن عمر يسلم على الخشبية والخوارج. عبد الله بن عمر ya kasance wato yana yin sallama a bisa wasu ɗa'ifa da ake kiransu alkhashabiyya da kuma khawarijawa, wahum yuqtataluna, ana yaƙasu. Faƙala, sai ke cewa man ƙala hayya ala salati ajabtu, duk wanda ya ce hayya ala salati zan je gurinsa. Wa man ƙala hayya ala falahi ajabtu, wanda dai ce man hayya ala falahi a wajen neman babban lada zan amsa masa. Wa man ƙala hayya ala qatl akhikal muslimi wa akhdh malihi qultu la, wanda ce taho ka zo za mu kashe dan uwanka musulmi mu ƙwace dukiyarsa, sai in ce a'a. Da Allah jama'a, me yan Boko Haram suke yau, me yan ISIS suke ba ga sha bidi ba. Wa qad sahal khabar, hadisi ya inganta an Ibn Umar annahu qasara bi fi'atil bagiya al Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi. Ya mazo hadisi ingantacce cewa Abdullahi dan Umar yana nufin al-fi'atul bagiya su ne irin su Hajjaj dan Yusuf as-Saqafi. Wa qad marra fil mas'alati sabiqa, ya wuce a mas'ala ta baya, annabi na Sa'ad Rawaha huwa wa Zahabi fi kitabihima bi isnadin sahih.
Cewa abin da yake nufi da alfi'atul bagiya Hajjaj da Yusuf Sakafi, tunda Abdullahi dan Umar ya ce fi'atul bagiyatul lazi hallat bina, Hajjaj bin Yusuf kenan ko? Kuma nan na kawo littafin ma Nasar Kamar, Allah ya masa rahama ko, wanda ya magana cewa kasan kowane lokaci akwai fi'atul bagiya ba, kowane lokaci. Yawwa, me albagiyatu? In ka duba Mursal Halil za a ci maka faslun albagiyatu fi'atun khalafatul imama. Asalin bagiya su ne jama'ar da suka yi fito na fito ko suka yi bore ga jagora. Jagora a jiyar jagora sai ka zo kai ma fito na fito. Shi sa shi Muhammadu Nasir Kabara sai yi rubutu a na manta farkon sunan mun ci a bayan marubuta nan wanda fi anna alfi'atul fi anna jam'iyyat NEPU ko fi zamanina hiya alfi'atul bagiya. Eh, an kane ko jam'iyyat NEPU mu ba mu santa ba, amma sai sun mala ya so su santa, amma ba mu santa ba, mun dai samu labarin ta da yawa. To saboda haka au to kuma to ba to ya ce wannan humul fi'atul bagiya, an gane ko? To kaga ashe akwai fi'atul bagiya a zamani zamani. To zamanin Malam Muhammad Nasir Kabara fi'atul bagiya jam'iyyar NEPU. Mu kuma zamanin mu ai mun san dai jagoran da a gidan da akwai halifa a gidan, duk jama'a sun yadda halifa ne, shi kuma zai mata tawaye, kowa ya san ba sai an faɗi shi ba. To haka fi'atul bagiya ta fito fili, ayin gane ko? Yawwa. To wani hada dan haka ne fala yumkin an yutraka Abdullahi bin Umar al-hadith an-nabawi al-kathira, ba zai yiwu Abdullahi dan Umar ya saba da hadisai na annabi masu yawa allati zammatil fitna, wannan da ta yi zargi ga fitina, wa hasat ala atizaliha, ta yi kwaɗayi kwaɗaitar amsa a ƙauracewa fitina, wa sawwabat mawqifal mu'tazilina laha, ta kuma katartar da matsayin wayanda suka bar fitinar, summa huwa yattakiz mawqifan mughayiran lidhalika, sannan kuma ya riki wani mawqifi wanda ya saba da haka, wa huwa min ashaddi sahabati tamassukan bis sunnah. Kamar yadda muka sani Abdullahi dan Umar shine mafi tsananin sahabbai riko da sunnan manzon Allah, kama huwa mashhurun anhu, kamar yadda shahara gare shi. Kowa ya san irin yadda Abdullahi dan Umar yake yi ko? Dan mun faɗa a cikin muqaddimar Muwadda, lokacin da aka ce shi sarkin da ya nemi Imam Malik ya Muwadda, me ya ce? Yace zo kai mana Muwadda. Ita muwaddan nan ka guji sauƙi na Abdullahi bin Abbas, ka guji tsanani irin na Abdullahi bin Umar. To kuma za mu je irin wannan shine saboda shi mutum ne in dai akwai in annabi ya abu to ba magana. Yanzu a ta dawafin nan da ake yi da zuwa wajen shan nono da ake sha ko ba fa nono ake sha ba, dan kar mutum ya je eh wai an ce wai wani fulatani ne an ce ka san fulani sai dai haƙuri, kuma akwai masu yi ba, eh akwai masu yi ƙwarai. Wai zuwa yi je isa bakinsa ya sa sai aka ce ina ne wajen shan nono ne, aka ce nan ne, ci to ai na sa ban ji komai ba. Shi so yake ji nono a bakinsa. To so haka a gurin ka san hadisi ya zo, idan kana da ƙarfi, in ka samu dama ba hayaniya da yawa, idan ka je sai ka sa bakin ka tsotsa ka yi addu'a. In baka samu dama ba, ka sa hannunka, sai ka sa hannun a bakinka, ba sai ka yi abin nan ba, sai ka yi addu'a. In baka samu dama ba, daga hannunka daga nesa, in dai ka fuskanci daura da inda yake, sai ka yi addu'a, shi kenan ya wadatar. To Abdullahi bin Umar da ya zo ya ga ana yi, sai ya kutsa ya shiga ta ƙarfi, sai da ya shiga ya fito ba hancinsa duk jini. Aka ce ya yi ce annabi ya yi abin sannan ni ba zan ba, ai ba zan yi ba, ko zan mutu sai na yi. Eh ƙwarai. To wannan Abdullahi bin Umar ba. To saboda irin wannan abin yana da abubuwa ƙwarai da gaske. To kuma shine mutumin da amma dan ma'ayar rutu idan ya zo wankan janaba, za mu karanta nan gaba, in ya zo wankan janaba sai ya buɗe idansa ya zuzzuba ruwa a ciki, nan ma ya zuzzuba. Aka ce lafiya? Ce an ce fita ta kulli sha'aratin janaba, saboda haka dole ko ina sai ruwa ya shiga. Kaga dole tashdidatu ne, an gane ko? To amma duk da rikonsa da sunna, sannan kuma a ce yayi nadama, an fahimta? Bari mu dan karasa kaɗan sai mu tsaya akan iya shi Abdullahi bin Umar. Sun mala'i yuqalu, sannan ba zai hankaltu an yandama Abdullahi bin Umar, a ce Abdullahi dan Umar yayi nadama a radiyallahu anhu ala adami musharakatihi fil fitna, absa rashin shiga cikin fitina ba, bi janibi Ali bin Abi Talib, a janibin Sayyidina Ali dan Abi Talib, wa Ali nafsuhu wa ibnuhu Hasan radiyallahu anhu ma karrama wajhahuma qad nadima ala ma aqdama alayhi fil fitna. Kun gane kafin yanzu su da kansu da Sayyidina Ali Sayyidina Hasan sun yi nadamar yin abin da ya faru.
Ba nan makaranta ba, lokacin da Sayyidina Ali ya wucewa ya ga Talha a kwance, ya kama kuka, ice na so a ce na mutu shekara 20 da suka wuce, ban ga wannan abun ba. To kuma ya za a ce shi sai na alin kansa da kansa yayi nadama, sannan kuma a ce Abdullahi bin Umar shi kuma yana da nadama rashin shiga? Kun gane magana ko? To, faqad rawa Abdullahi bin Amr fi sunna qala dasni Ubaydullah bin Umar al-Qawariri qala dasna Hammad bin Zaid qala anbana Sa'id bin Abi Aruba an Qatada an al-Hasan bin Ali radiyallahu anhu an Qais bin Abbad qala qala Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali bin Abi Talib ya faɗa libni al-Hasan, ga dan Sayyidina Hasan, yawmal Jamal, ranar Jamal, yace ya Hasan, ya kai ɗana Hasan, laita abaka ma awa shi gashi nan ma, laita abaka mata min 20 sana, ina ma babanka ya rasu tun shekara 20 da suka wuce. Qala fa qala lahu Hasan, sai na san cewa da shi, ya abati, ya babana, kad kuntu an haka an haza, na daɗe ina baka shawara a bari. Qala ya bunayya, ya kai dana, lam ara al-amra yablugu haza, ban yi zaton lamarin zai kai haka ba. Kuma wallahi da sai na ya san al'amarin zai kai haka ba za a yi ba. Wa bina'an ala haza, gini a bisa wannan, ya tabayyanu da na zai bayyana gare mu anna ma ruwiya, abinda aka rawaito an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar Allah ya da shi, min annahu nadima ala atizalihi lil fitna, cewa wai yayi nadama absa wai fitarsa daga wannan fitina, wa adam qitalihi, da rashin yaƙin sa bi janib Ali ibn Abi Talib radiyallahu, huwa khabarun mustab'adun jiddan, labari ne abun nesan ta ƙwarai. Wal asahu, mafi inganci, annahu lam yandam ala mawqifi, bai yi nadama ba a bisa mawqifin sa, wa annahu qasada bil fi'atil bagiya al hajjaj bin suwa azabi. Wannan abin da aka rawaito ya ce yayi da na sanin bai yaƙa ba, to sune sa fi'atil bagiya, sa hajjaj da sauransu. To wai so yaƙin samu gurin tsaya ko? To wa hunaka riwayatun fil mustadrak, akwai wata riwaya a cikin mustadrak na Hakim a tumbi'u, wacce take nuni an mawqif Sa'ad ibn Abi Waqas fil fitna. Wato shikenan, tunda mun gama da sha'anin Abdullahi bin Umar, sai mu tashi kan Sa'ad ibn Abi Waqas ko insha Allah. Sai mu tashi wa hunaka ɗin nan ba. Insha Allah watakila a sati mai zuwa za mu ƙare karatun mas'ala ta 21, sai kuma mu shiga ta 22, shine hadisin Allah Allah fi ashabi. Au to to ba wala ba komai, Allah ya kai mu insha Allah. Insha Allah. To madalla.